Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina daga cikin irin jarrabawar da Allah ya min ko kuma abin da Allah ya jarrabce ni da shi shine son malamai. Na yi zamanin son malamai, ɗaiɗaikun malamai, ina sauraron su ba dare ba rana, har lokacin da aka yi ma Sheikh Jafar Mahmud Adam kisan gilla. Sannan kuma na lalabi karatuttukan shi na saurare su, sai na ce kwa kar ka ɗauka cewa kai kana da malami ko kana sauraron malami, wannan malamin ya fi kowanne malami. Na ci gaba da sauraron Sheikh Jafar Mahmud Allah, Mahmud Jafar, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kai rahama kabarin shi da sauran malamai. Daga nan na kamu da son kowanne irin malami da na ji, sai na saurare shi, na bibiye shi. Daga ƙarshe in ya cancanta na ci gaba da bibiyar shi, sai in ci gaba da bibiyar shi. Amma akwai wani abu da na lura da shi da ya shafi ƙasashenmu na Hausa, musamman Najeriya, Niger da kuma Ghana da Kamaru. Amma abun ya fi sauƙi a Niger da kuma Kamaru ga yanayin yadda ni nake sauraron malamai da dama dama Niger da Kamaru. Amma Najeriya da Ghana, raddi, sukar juna, zage-zage, gaya ma juna baƙaƙen maganganu, wallahi abun ba kyau, ba kyau. Za ka ji malami ya sa wani malami gaba yana faɗan halittar shi, ko gemun shi ya yi kaza, ko idanun shi sun yi kaza. Wannan ba tabi'a ba ce ta malamai. Idan za ka saurari Sheikh Jafar Mahmud Adam, zai yi karatu, in zai yi raddi ya yi raddi, amma ba zai aibata kowane irin malami ba. Idan ya zo kan kurakuran malami, zai yaba mishi inda bai yi kurakurai ba, kuma ya ce malamin shi ma yana da nashi kurakurai, yadda kamar kowanne ɗan adam yana da nashi kurakurai. Idan ka saurari Sheikh Isa Ali Pantami, zai yi raddi misali ko zai yi magana, zai kawo maka maganganun malamai ne tun daga lokacin sahabbai har zuwa yanzu. Ba za ka ji ya aibanta mutum ba a ko fuskar shi ko ƙirar da Allah ya mishi. Idan ka saurari Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, kazalika. Yana da kyau malamai su daina amfani da irin baƙaƙen maganganu. Za ka iya yi ma mutum raddi, ka maida mashi martani ba tare da ka aibata shi ko ka aibata wanda yake so ko ka aibata halittar shi. Yanda halitta babu wanda ya halicci kanshi, Allah ne ya halicci ɗan adam. Duk wanda ka gani da siffa mai kyau, Allah ya halicce shi. In ka ga mutum da mummunar siffa, Allah ya halicce shi, shi ya ga dama yi shi haka. In ka aibata shi, ba shi ka aibata ba, ba shi ya yi kanshi ba. Sannan kuma wannan matsala ita take ci mun tuwo a ƙwarya yanzu, yawan raddi, yawan aibata juna, yawan akwai kuma wasu suna iƙirarin su suna da ilimi a nan da can, ba a rasa su a cikin matasa, babu ko shakka sun fi yawa. Wani lokaci mutum yakan yi zafi ko kuma yakan gayi baƙaƙen maganganu, har ma a wannan zamani za a iya zargin shi cewa yana son a san shi. Babu ko shakka abubuwan ba daɗi, ba daɗi. Kullum za ka ji wannan ya faɗi waccan magana, gobe ka ji wancan ya faɗi waccan magana. Kowa yana iƙirarin shi mai ilimi ne. Alhali a wannan ƙasashen da na zano fuɗu, daga Najeriya, Niger da kuma Ghana da Kamaru da sauran ƙasashen da suke amfani da harshen Hausa, babu ko shakka akwai malamai, manya-manyan malamai wanda duk duniya ta sara musu cewa malamai ne. Amma kuma akwai cikinsu waɗanda malami ne za ka gan shi ya kai matsayin malami, ya shahara, amma wallahi lafuzzan Larabci, lafuzzan Alƙur'ani ya kawo su daidai, ba ya iya kawo su daidai. A maimakon raddi da zai riƙa yi ma wasu, zai iya yin ƙoƙari ya gyara lafuzzan shi. Zan ba ku misalin akan wani malami da na taɓa haɗuwa da shi. Malamin bayan ya girma ne ya yi karatu, ya shiga makaranta a Abidjan, kuma makarantar da ya shiga malaman da suke karantar da su 'yan Siriya ne da 'yan Lebanon, Larabawa ne. Karon farko da ya shiga aka karanta, aka fara ce ya yi karatu, malam ya ce bai iya Fatiha ba. Ya ɗau zafi cewa a ce shi bai iya Fatiha ba, ya ji zafin maganar. Sai malamin ya rungume shi, ya shashafa shi, ya ce mishi ba komai ba ne, ga inda kuskure yake, inda kuskuren yake. Ya ce mishi alhamdulillahi misali ba haka ba yake a Larabci, dole ka kawo shi yadda yake in za ka iya, idan ba za ka iya ba babu matsala. Ya ce ya yi kusan kwana 9 ko kwana 7 ana koya mashi Fatiha, ya kawo ta daidai, ya kawo alhamdulillahi ba alhamdulillahi ba, ya kawo Bismillahir rahmanir rahim ba Bismillahir rahmanir rahim ba, ya kawo alhamdulillahi rabbil alamin ba tare da ya sa Rabbil Alamin. Wa'annan abubuwa za ka ga mutum yana fama da kurakurai sosai wajen karatun Alƙur'ani, amma kuma ya samu wanda ya fi ƙarfin shi a karatun Alƙur'ani, ya fi ƙarfin shi a wajen iya karatun Alƙur'ani da kuma karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma iya Larabci, amma shi ya zamana saboda ba aƙidar su guda ba ko saboda yana jin haushin shi sai kushe shi ko yana kai shi wuta. Ɗaya daga cikin mummunan ɗabi'ar da malamai wasu suke da ita, idan mutum ya mutu ma za su riƙa yin maganganu a baya gare shi, baya aljanna, baya ina, baya wuta, baya ina. Subhanallah, wanda ya riga ya mutu ina ruwanka da shi? Idan wata aƙida ya baro, ka yi raddi akan aƙidar shi, ka bar shi ya kwanta. Allah kaɗai ya san inda zaka. Ko mutum ka gani yana munanan ayyuka, misali ko shan giya ko zina ko wasu abubuwa makamantan haka, bayan ya mutu baka da ‘yancin ka zo kana kushe shi ko kana zagin shi ko kana cewa yana kaza ko ya yi mushe. Subhanallah, ya yi mushe fa, ba abin da ya shafe ka. Ya yi mushe, ya yi shahada, kai ne ka saura a kan doron duniyan nan, ba a sani ba ko za ka yi mushe ne ko kuma za ka yi shahada. Kenan ka yi ƙoƙari ka yi aiki da karin magana na Malam Bahaushe da yake cewa ka taka laifinka ka hango na wani. Ka riƙa ƙoƙari ka binciki naka laifuffukan, ka yi ma kanka hisabi qabla an tuhasab, hasibu anfusakum qabla an tuhasab. Kenan ka yi ma kanka hisabi a maimakon ka yi ma wasu hisabi, shine daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.